Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
A ƙarshe, duk da wannan falala da Allah ya yi wa malamai na al'umma, malamai ba su kuɓuta ba daga cutarwar mutanen banza. Lam yaslamu min azal mujrimi. Sai mutum ya rasa wanda zai zaga sai malamai. Malamai sun sa riga iri kaza, sun ci abinci, zama hada mota suke shiga. Jaki kake so su hau? Eh? Malamai jaki kake so su hau? Yanzu da za ga wani malami ya hau doki ya yi central area, me za ka ɗauke shi? Hanyar jaki ne wurin? Zamanin annabi jaki ake hawa, annabi ya hau. Raƙumi ake hawa, annabi ya hau. Yanzu jirgi ake hawa, shi za mu hau. Mota ake hawa, ita za mu hau. To kaji, kuma da kuɗinmu za mu saya da izinin Allah. To kaji, yawwa. Ha? To ai karan bana maganin zoman bana. Irin malaman zamanin ku daidai ku suke. Ni ban san me yasa mutane ke jin zafin malamai ba. Malami fa mutum ne fa, laifinsa kawai ya nemi ilimin addini. Yawwa, duk abin da kake ji shi ma yana ji. Ha? Hakika Allah ya kafurta wasu mutane munafukai waɗanda suka yi isgili ga taron sahabbai masana addini. Wai sai suke cewa ma ra'ayna mithla qurra'ina haula'i, kai mu ba mu taba ganin irin waɗannan malaman ba. Ar gaba budunan malaman nan akwai cin abinci, akwai ƙarya, sannan malaman nan akwai tsoro. Yayi ɗan gidan jarumai. Don haka ma Ibnul Arabi yake cewa abin da suka faɗa suna ganin kamar wasa ne. La ya khalu ma qaluhu jaddan aw hazlan, abin dai da suka faɗa ɗayan biyu, ko dai har zuciyarsu haka suke kallon malamai masu cin tsiya, har zuciyarsu suna kallon malamai matsorata, har zuciyarsu suna ganin malamai maƙaryata suna zagin su. Kila haka ne da gaske suke yi, haka suke nufi har zuciyarsu, ko kuma ya zama a'a wasa ne kawai da addini. Sai ya ce wa kaifa ma kana kufurun, in wasan ne kafirci ne, in ma da gaske ne kafirci ne, in ji Ibnul Arabi a cikin tafsirinsa. Don haka ma Allah ta'ala ya ce kul, ka tambaye su, abillahi wa ayatihi, da Allah kuke wasa da ayoyinsa da manzansa kuke wa izgili, kada ku ba da wani uzuri, kun kafirta bayan da kun yi imani. Wai me yake sanya ana tsokanan malama addini ne? Me yasa? Allah ya ba da amsa cikin suratu Yasin aya ta 30, ya ce ya hasaratan alal ibad. Allah ya ce kai con bayi, kai co ma ya atihim min rasulin. Allah ya ce ban taba aiko musu manzo ba illa kanu bihi yastahzi'u. Face sai sun koma suna tsokanan manzon, sai an nemo aibinsa, dole sai an nemi aibinsa an faɗa. Haka za ga mutum ya zauna aikinsa zagin malamai. O ɗan ustazu, ustazun nan mai gemu kaman brush, ba haka suke yi ba? Matan nan da ta wuce mai hijabi kaman balan-balan, kai mana ɗan iska, ɗan iska ne, ɗan iskan gari ne. Haka Allah ya kira su nassin Qur'ani. To kaji nassin Qur'ani ta nan banza ne. Allah ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin, haka muka sanya wa kowane annabi aduwwan minal mujrimina. Kowane annabi Allah ya makala masa wani maki cikin yan iskan gari, irin su Fir'auna, irin su Hamana. Kai bare ma ai magana irin su Hamana, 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 an sha wuya Hamana. Eh, duk bala'in ka baka kai Hamana ba, amma Allah ya maganin Hamana. To kaji kila naka iskancin dan ƙarami ne, ka rasa wanda zaka zaga sai malamai. Malaman addini suna koyar da kai, su koyar da ubanka, kuma ka zage su, ai ko ka biya. To wai me yake jawo wannan? Anniqimatu ne ala ahlil khairi.
Sai a rusa su. Shi yasa babu abin da makiya suka fi ba da ƙarfi a kansa wajen yaƙar musulmi irin sha'anin mace da sha'anin yara. Saboda wannan ita ce a yi tarbiyya.
Idan aka samu aka karɓe wannan daga hannun ku musulmi, ya zama na sai abin da aka yi muku shifta, aka ce ga yadda ake so ku yi ku tafiyar da sha'anin mace, ga yadda ake so ku tafiyar da yara, to kaga tarbiyya ta fita daga hannunku ta koma hannunsu. To su kuma in suka rusa wannan, to sun rusa, don wannan shine generation, su ne waɗanda za su taso nan gaba, su za su zama al'ummar. Waɗanda suka yi shekaru zuwa ban ɗan lokaci za ga babu su, waɗannan da suka karɓa tarbiyya a hannunsu za su taso. Wanda kuma Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa ba su taɓa son ku da alkhairi ba. Babu yadda za a yi Yahudu da Nasara su so musulmi da wani alkhairi, sai dai hasada. Ba su taɓa yarda da mu ba, ba su taɓa son mu ba, ba su taɓa son alkhairi da mu ba. Da haka dole ne mu tashi, abin da duk ya shafi tarbiyya mu tsaya mu kula da ita, mu tsara wa kanmu yadda za mu tarbiyyanci al'umma mu, ba yadda za a gaya mana ya za mu tarbiyyance su ba. Shi yasa ga yanzu ba abin da ya fi yawa irin ƙungiyoyin yara ƙanana, ƙungiyoyin mata. Ba don kuma saboda in aka rusa wannan to an rusa al'umma, an rusa al'umma. Wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Ɗabi'u kyawawan halaye su ne al'umma, idan aka rasa su to an rasa wannan al'ummar. Walasta bi'amirin bunyana qaumin idza akhlaquhum kanat kharaba. Ba da za a yi ka iya tayar da ginin wata al'umma, ginin ta na ci gaba, matuƙar ɗabi'unta da halayyarta ya sun zan a rushe, wani al'umma ba za ta tashi ba. Saboda haka dole ne sai an kula da gina al'umma bisa tarbiyya ta musulunci ta ƙwarai. Babu abin da addinin mu baya da shi. Addinin musulunci addini ne cikakke wanda ya wadatu gabanin dukkan wani abu da zaka je ka aro. In ba a ari naka ba to kai baka da buƙatar aran na wani. To mun jahilci menene tarbiyya a musulunci, menene ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u a musulunci, ya za mu gina gida, ya za mu asasa gida. Saboda haka sai dai mutum ya karanta, wani ma a fina-finai yake ɗaukan yadda zai tarbiyyar 'ya'yansa, a fim ake nuna masa. To kaga lalacewa ta kai lalacewa. Shi yasa Ibn Qayyim yake ƙara ƙarfafa wannan, wanda zai zo yayi sharhi nan gaba akan waɗannan ƙofofi guda huɗu da ya ambata: al-lahazat wal khatarat wal lafazat wal khatawat. Zai zo sharhin su a fasalin da zai kulla nan gaba, karatu na gaba insha Allah za mu ci gaba. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Rubutun sai a hankali. Ya ce malam, misalin bai musulunci bai yadda ba ne, malam tana da ɗabi'a kuma ina saka ran za ta musulunta.
To, da farko dai maganar mutum ya auri mace Kirista, a tafsirinmu na Juma'a Juma'a mun biyo ta wannan a cikin Suratu Al-Ma'ida aya ta 5. Halaccin mutum ya auri mace ba kitabiya, Kirista ko ba Yahudiya, wannan ba musu, ba ma inkara, Qur'ani ya halatta ka misali. Abin lura shine abin da aka halatta maka sai ka kalli kuma awaqib, menene sakamakon haka, menene alkhairi, menene abin tsoron. Babu wanda zai auri Kirista misali ko ba Yahudiya, abin Allah ya sauke ya faɗi ya mutu, ta kwashe 'ya'yan shi ta kai su coci, ka ce gun Allah kana da dalili. Da za ka ce Ubangiji ai ka halatta min ba, ya makasudin shi ne me kamar da ka faɗa, fata ta musulunta. To amma nawa ne juye reshe ke juyawa da mujiya ne? Ka je ka auri mace kafin ma ba ma aka yi ga mutuwa ba, kai ka taho da Qur'ani ka ajiye a ɗaki, ita kuma ta zo da Bible ɗinta, ka haifar ma 'ya'yanka rikici kenan, wa za su bi? Kuma ka san tasirantuwan 'ya'ya ga uwarsu, lokaci mafi yawa suna tare da ita. Ka fita ta ce kai yau ku zo mu je coci, ai ni na haife ku, kuma ba za ka yi musu haka ba.
Kai kuma ka ce ka je ka raba musu hankalinsu. To ko wannan ka hanga, tunda halatta maka aka yi, ba cewa aka yi an farlanta maka ba. Shi kuma halal ma akan bar shi tunda ba dole ba ne. Na sha ba da misali, cin naman doki kaga ba dole ba ne, amma kuma ba haramun ba ne. To amma dan ban ci naman doki ba, Allah zai kama ni? Na ba dole ba ne. Saboda idan abu halal ne gare ka, ba ku wannan saboda masu zumo din za a auri Kirista, Kirista ba mu ki ba, dan ko ba komai ta musulunta karuwa ce gare mu. Amma abin wani lokaci akan samu santsi, akan samu fitar kafa, abin da bai kamata ba. To amma kai inda kai bayani duk kai ƙoƙari ka gyara dai abin ka, tun ga alama dai kana so duk ka gyara. To ni shawarar da zan baka, dan uwa mai daraja, in ka gamsu, misali ka ce to wancan mai auren amma za ki musulunta, ta ce na yadda, to ka samu madafa sosai. Amma kuma kar ka manta, iyayenmu suna da ka'ida a al'adarmu, ba ka za su so ka je ka aure da ta musulunta ba, tunda har bazawara za ka je ana ma yaro gori, ya za ka aure bazawara, auren fari bazawara fa, wanda ba laifi ba ne. To al'adunmu kyawawa ya kamata a aiki da su. Idan iyaye suka ce abu mai yadda ba, ka saurare su har sai ka yi ƙoƙari ka gamsar da su. Wallahi mama da baba, so nake na Allah ya kwato ta daga kafirci, domin in na batta za ta kafirci. Su gamsu, shikenan ayi. Amma ni gaskiya generally bana ba da shawara a ce mutum je auro ainihin, tunda matan Hausawa sun kare ne ba su kare ba, da nagartan da kyawu din da abin da kake buƙata, me kake nema ne? Wallahi ina da ɗalibi ne wanda ya irin wannan auren, ya zo yana min kuka a Port Harcourt, ya ce malam ga abin da ya faru da ni, yaron baka tsine ne, na auro ta, muka zo muka rabu da ita, ba mutuwa ta yi koyi ba. Ya ce kawai sai na ga ‘yata da muka haifa da ita an ɗora mata kayan talla, kanta a gwagwaye, ƙorinta a fili, tana talla a kan titi. Sun goma ‘yar suka gudu da kyar da kyar ya samu yarinyar, ƙarshe ta mutu yarinyar. Na ce to ka gani, ko da dai kana zaune a nan, ka je arewa mana, ka je ka aure, me naka na sha'awar su Musa? So ba ina cewa kar ai ba ne, muhimmi ne, domin ana samun da suke nagartattu ai. Amma abin ne yana da matuƙar tsotsai. Da haka idan kai ka gamsu da cewa akwai nagarta, za ta musulunta, kaza kaza, wallahi muna maka fatan alkhairi. Yi ƙoƙari ka gamsar da uwa da uba har su yarda da kai da abinsu. Amma inda za su ce a'a, ka bari ka auri wadda take musulma ce gaba da baya, wataƙil bai kamata kai watsi da maganarsu. Su kuma iyaye idan har ɗaya gamsar da ku, to ku yi mishi addu'an alkhairi da fatan alkhairi. Kullum magana irin wannan in ta taso, na sha maimaita, ina tuna Alhaji Khalil Nwachukwu. Khalil Nwachukwu ya rasu ya kusan shekara 2. Ibo ne daga jin sunansa Nwachukwu. Yana zaune ne a birnin Yenagoa, babban birnin jihar Bayelsa. Bayelsa. Zan je Port Harcourt sai na biya ta gidan shi. To sai muke hiran aure, ce malam ni kaga da na ce ka san ni Ibo ne, san kai Ibo ne. Yace ma da na musulunta, dan tashi aure ban yadda na aure Ibo yar uwata da ta musulunta ba. Nace saboda me? Yace domin ina gudu kan na faɗi na mutu ta kwashi ƴaƴana ta kai su kafirci, ta yi ridda. Amma shi ma musulunta ne. Yace da haka abin da na yi, Kanuri ne je na auro. Babarbara wallahi ma. Yace haka na auro ta, kuma muna zaune lafiya, muna da haihuwa. Khalil Nwachukwu. Wata ran na sake bin gidan sai shi malam wannan matar haka aka zo har gida aka kashe min ita. Wannan Kanuri. Shi ma ƙarshe dai ya rasu. Menene saƙon? Musulunta yayi, amma yana da wannan thaqafa na tsoron kada ta musulunta daga baya ta ja da baya, musamman babu abu da haka musamman 'yan bokon mu ba mu ce laifi ba ne, akwai ƙaruwa, amma a mai da hankali. Akan samu wasu gaskiya in suka musulunta to har abada ba juyawa baya. Akwai su da yawa. So ba muna ainihin kuɗin goro ba ne, muna magana ai kafa kafa. Haka ina fata Allah ta'ala ya tabbatar maka da alkhairi, amma a mai da hankali. Akwai tambaya ta? Wannan za mu tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Yace alkamalu ko kamalu rajuli fi thalatha, mutum yana samun kamala a cikin abubuwa guda uku. Yace fal ghurbatu litadlilin nafsi, shi bulaguro ita tafiya tana sa mutum ya kaskantar da kansa, ya kaskantar da kansa. Wasuhba, ita kuma abota, litakhalluq bi akhlaqir rijal, domin tana sa mutum ya ɗabi'anta da ɗabi'un mazaje. An ce rijal ana nufin mutane wanda yake nagari, mutanen kirki. Wal fitna, ita kuma wato basira da kuma wato gane abubuwa, littamkiyin, zai ba mutum dama ya samu tamkini, ma'ana ya tabbata akan tafarki wanda yake zai ba shi nasara cikin al'amuransa. Wannan magana akwai hikima a ciki inda kun lura da abin da yake faɗa. Yace kamalu rajuli fi thalasa, ba ka samun cika sai in ka samu wannan abubuwa guda uku. Abu na farko shine ya zamo kayi me? Kayi bulaguro. In kana tafiye-tafiye to zaka samu kamala, zaka san waye kai, zaka san waye kai. Amma a nan gida watakila kana ganin kafi wasu, kana ganin kai kaza ne, sai ka riƙa jiji da kai. Amma duk yadda kake in kai tafiya to zaka san waye kai, a can za a baka labari. Shine in ka je Maka kana zaune a farfajiya nan a ƙofa harami, ba ciki ba, a waje, in ka ɗaga kai sai ka gano sarki wane, in kai haka sai ka gano kwamishina wane, in kai haka sai ka gano wani ɗan majalisa. Duk amma a banza, kamar yadda malai yake cewa arha. Saboda a lokacin su ba kowa ba ne a nan, dan su baƙi ne. Amma a nan ne fa ina ka ganin su? A yawa nan kaga ba ko ina za a ga irin waɗannan mutane. Amma an yi tafiya an yi bulaguro fa, kowa kowa zai zama ya san matsayinsa cewa shi ba kowa ba ne. Yanda yake ji a nan in ya fito ana bi ana tararsa ana wane ne wane ne, a can in ya je wani ma kallon shi ma ba zai yi ba, kallon shi ma ba za a yi ba. Kuma a nan ma wani bankaɗe shi zai yi ma, ko ya ce yalla haji ba da waje da Allah, a tunkuɗe shi, shi kuma sai ta baki, shi fa kaza ne fa a garin su. A to ai nan ba garin ku ba ne. To a nan zaka san waye kai, wannan kuma zai baka kamala, zaka san cewa ashe rayuwa ba yadda kake zato ba ne. Kaga li tadlilin nafsi ya ce, domin tafiya tana sa mutum ya kaskantar da kansa, ya je ya san matsayinsa wane ne shi. Suhba kuma abota tana sa mutum ya ɗabi'antu da ɗabi'u kyawawa. Shi yasa tun farkon littafi malam yake ta jan hankali, kar ka yi abota sai da mutane na gari, kar ka yi abota sai da mutanen da za su amfanar da kai a cikin ɗabi'unka. Ka je ka yi abota da mutanen da ba sa fahimta al'amura, tunaninsu ƙayyadajje ne, taƙaitacce. Ka san wasu mutane, musamman idan zan ba da misalin garin nan, tunda yadda inda ka sani za ka faɗa, akwai mutanen da in kai mu'amala da su ba abin da suka sani sai kasuwa kawai, daga gida sai kasuwa, daga gida duk abin da za ka faɗa su kawai, ko dai a cikin unguwa a loko ko kuma a kasuwa, ya abin yake a kaza, iya nan ne abin nan ɗinsu, sakafa su a nan ta tsaya ta kewaye. Saboda haka shi kawai in yayi shiga ya sa hula mai tsada yayi abin nan, kawai shi yana jifa a garin nan ba wanda ya kai shi, ya Alhaji kaza kaza, yana jin shi ai. To irin wannan mutane in ka ɗabi'anta sai su taƙaita maka ɗabi'unka, zama ba abin da za ka shagalta da shi sai iya wannan tsukin. An je kasuwa an yi ni, an dawo gida an zauna a dandali, an shiga gida gobe ma aikin kenan kwana 350 da 65, ba canji a rayuwarsu. Baya zuwa makaranta, baya zuwa ɗaukan karatu, baya shi bai san in ma abin da ya sani sai irin abubuwan da ake a kewayen shi, ana maulidi watakila ya san a yi taro a yi ta wannan abubuwa, ana wani abu na aje waliyai aje iya tsokin wannan abin da kana fidda shi daga nan kawai zero ne shi, bai san komai a rayuwa ba. To in ka ɗabi a kai ka raɓe irin wannan mutane sai su mai da kai baya, saboda ba abin da za su amfanar da kai na karuwa. Wasu ma abin baƙin ciki ma sallah ma a masallacin unguwa ba kasafai za ka tadda shi ba, sai dai ya tsaya a gefe in zai yi sallah ma ya nemi wani waje ya ko in ya koma gida, ko za ka ga ɗabi'unsu ba ɗabi'u ne waɗanda suke ababen burgewa ba. To kar ka yadda ka raɓi irin wayannan mutane, ba inda za ka je, domin ba su da wani abin da za su amfane ka ne, sai ma dai su cutar da kai, sai ma dai su cutar da kai, saboda a ƙuntace ne tunaninsu, ƙanƙani ne.
Amma mutumin da yake mai addini, wayayye, wanda yake zuwa makaranta, yana zuwa ɗaukan karatu, yana zuwa al'amura na wana, yana da wayewa a rayuwa, yana da ɗabi'u kyawawa, to in ka yi abota da shi ko kai mu'amala shi, sai ka ƙaru,